والصلاة والسلام على خير خلق الله. اللهم لا هادي إلا من هديت ولا ضال إلا من أضللت، فنسألك اللهم أن تجعلنا من الهادين المهتدين ولا تجعلنا ضالين ولا المضلين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
النبي الكريم.
باب ما يكره من الأسماء.
Babu ma yukrahu min al-asma'i. Wannan babu ne kuma zai yi mana bayani abinda shari'a ba ta so a sa suna da shi, ma'ana mutum ya ambaci kansa ko ka sa wa ɗanka irin waɗannan sunayen. Akwai sunayen da shari'a ba ta yadda a ambaci mutum da su ba. Asali dai a cikin maganar shine Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu la yaskar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhum wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa ismul fusuq ba'da iman wa man lam yatub ulaika humuz zalimun. To asali a cikin wannan magana kenan cewa akwai sunayen da shari'a ba ta son a kira musulmi da su. Akwai waɗanda sun haramta, haramun ne a kira musulmi da wannan sunayen. Akwai kuma waɗanda makaruhi ne, ba a so, amma matsayin bai kai matsayin haramci ba. A daga cikin waɗanda suka haramta a kira mutum da shi, haramun ne mutum a kirawo shi da sunan da Allah ya keɓanta da shi, sunan da in ba Allah ba ba wanda za a kira da wannan sunan, kamar Allahu, kamar Al-Khaliq, kamar Ar-Razzaq, kamar wato Al-Bari'u, kamar irin su Al-Musawwir, kamar irin su wato Wahidul Ahad. To duk waɗannan sunaye ne da Allah ta ba, irin su Ar-Rahman, irin su Ar-Rahim, sunaye ne da Allah yake banta da su. A kira mutum da waɗannan sunaye to haramun ne. Da sunan da aka dangana bauta ga wani Allah, kamar yadda da a Larabawa suke da Abdushamsi, Abduddari, Abduwani ne, a faɗi sunayen mutane ko sunayen itace ko duwatsu ko wani abu, to haramun ne, sai dai a kira ka da Abdullahi, Abdurrahman da sunan sunayen Allah, in ba alkunya kawai da aka yi mazala sallallahu alaihi wasallam ba da Abdul Muttalib. Wannan har yanzu ana kira, halal ne ka kirawo mutum da Abdul Muttalib. Kaga Muttalib ba sunan Allah ba ne, amma tunda manzala da kansa yana cewa ana nabiyyu la kazib, ana Ibnu Abdul Muttalib, to saboda haka ya halatta, saboda wannan kayan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, a iya kiran mutum da Abdul Muttalib, amma ba za a kirawo shi da Abdul Dari ko Abdul Shamsi ko Abdul Ka'abati ko wani mai kama da wannan, haramun ne. Haka nan sunan da manzo Allah shi kadai yake banta da su. Akwai sunayen manzo Allah wanda mutum ba za a kirawo shi da wannan sunan ba, kamar irin su wato akramal akramina ko akramal kalki ko sayyidin nasi. To duk irin wannan sunaye dama da kaji ka san manzo Allah yake ne, to haramun ne a kira mutum da sunan. Haka nan haramun ne a kira mutum da sunan gunki, sunan wani mashahurin gunki wanda dama an san Allata, Al'uzza, Almanata da sauran sunayen mashahuran gumaka. A kirawo mutum da wannan sunayen, kamar yadda yanzu da yawa sunaye na indiyoyi da yara suke sawa kansu, sunaye ne na gumaka, wasu mutum bai sani ba, kawai sha'awar lafazin kawai gidan da kiran su, to wannan haramun ne. Haka nan mutum wato a kirawo shi, manzala sallallahu alaihi wasallam yana cewa a lahira ba wanda ya fi kowa shiga uku irin wanda ake kiran shi da malik, wato malikal mulki, yana ansawa. Ya ce to ranar lahira zai kan cewa bai mallaki komai ba, bai mallaki komai ba, saboda Allah shi ne wannan suna. To haka nan shari'a kuma ta hana mutum a kirawo shi da sunan fasikanci, ko a kirawo shi da sunan saɓo, ko a kirawo shi da sunan batsa. To waɗannan duk ba a so, amma ba kamar waɗancan na farko ba.
Wanda yake su a kira mutum da wannan sunan haramun ne kwata-kwata. Da yawa mutane shaƙawa takan sa su sa a dinga kiransu da sunaye. Shi kuma suna fa yana bin nan ya taho, dan aiken Qurayshawa ya zo, sai manzo Allah ya ce waye? Sai aka ce Suhailu ne, Suhailu ne, Suhailu bin Amr. Sai ce alhamdulillah, magana za ta yi sauƙi kenan, tunda dai Sahalu ne ya zo mai sauƙi, to magana ma za ta yi sauƙi, saboda ne sunaye suna bin mai suna. To in ana ambatarka da sunan gunki ko sunan batsa ko sunan ɓarawo, na taɓa ganin wani mutum an kira shi da wani suna, har sai da tsika jikina tashi, kuma ya amsa. Ban ce mai komai ba, sai na kalle shi ya kalle ni. To kallon da ya ga na masa, sai ya ga hankali na ya tashi, saboda wato kawai shaƙawa ce. Kuma ga shi ɗalibin ilimi, domin a makaranta ne, ɗalibin ilimi ne a makaranta ne, amma shaƙiyanci da yarinta ta sa ake kiran shi, ɗalibai suke kiran shi da sunan, kuma yake amsa. Tunda a gabana aka kirawo shi kuma ya amsa. Abin da ake kiran shi da shi, shugaban masu jayayya da ayoyin Allah. A gabana aka yi wannan ba da shugaban masu jayayya da ayoyin Allah. Hankali na sai tashi, kuma sai na ga ya amsa ya wayo. Na ce to abin sai ya fi ƙarfin wasa ko dariya. Kallon da na masa sai shi ma hankalinsa ya tashi, kuma sai ya kama yaƙe, sai kira na fa kawai ake yi. To ban iya ce mai komai ba, saboda sunan a bayyane yake, ma'anar sunan a bayyane, in ya dace shi ma ya sani, in ma bai dace ba shi ma ya sani. To amma tunda ya ko mamba ne shi ba shugaba ba, ai ya san inda su kare da Allah, ballantana ya zama shugaba ko? Allah ya kiyaye mu. To wayannan su ne category. Akwai sunan da ya haramta gaba ɗaya a kira mutum, suna ne na Allah, Allah ne, amma akwai sunayen da Allah yake ara wa mutane, wannan babu laifi, kamar alim ko alimu malami, al'alim malami, babu laifi. Kamar al-malik sarki, babu laifi. Kamar algani babu laifi. Kamar alƙawiyu mai ƙarfi. Duk wannan sunayen Allah ne, babu laifi a iya kiran mutum da su, saboda amma an san daga ji an san aro aka bashi, haƙiƙar ma'anar sunan ta Allah ce. Amma akwai wanda ba magana aro, ba mutumin da za a kira Allahu, ba mutumin da za a kira Ar-Rahman ko Ar-Razzaq ko Al-Bari ko Al-Musawwir, babu. Wannan duk sunaye ne da Allah ya keɓanta da su, wanda bai halatta a kira wanda shi ba, balantana kuma sunan gumaka. To a gurguje sai mu karanta wannan babin kawai saboda yanayin.
حدثني مالك
Maliku ya bani labari shi kuma daga ya dan Sayyidu
عن يحيى بن سعيد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lilaqahatin tuhulabu, wata taguwa ce za a tatsi nononta, ma'ana taguwa ce za a je a tatso nononta, shine tuhulab.
للقحة تولد.
Sai ce man ya haliba hazihi, manzo Allah ce waye zai tatso mana nonon taguwan nan?
فقال رجل.
Fa qama rajulun, sai wani mutum ya miƙe, ya zabi da miƙe, ce ni zan ji ya Rasulullah.
فقال له رسول الله
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi me sunanka?
ما اسمك؟ فقال له الرجل مرة.
Sai mutum ya ce da shi Murratu, ba daɗi, ma'ana sunan kenan ɗaci, murra. Eh, kaga in ya tatso nonon ma ba zai daɗi. Eh, ya ce ya Rasulullah, sunana Murra.
فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم اجلس.
Ijlis. Sai manzo Allah ya ce a zauna, ba kai ba.
ثم قال من يهلك هذه؟
Sannan sai manzo Allah ya ce wa zai tatso mana nonon taguwan nan?
فقام رجل.
Sai wani mutum ya sake zabura ya miƙe.
فقال له رسول الله صلى الله
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi masmuka, me sunanka kai?
فقال
Harbon. Sai ya ce sunana Harbon yaƙi.
فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم
Sai manzo Allah ya ce kai ma zauna.
ثم قال من يهلك هذه؟
Sannan sai ya ce waye zai tatso mana nonon nan?
فقام رجل.
Sai wani mutum ya miƙe.
قال له رسول الله صلى الله عليه وسلم
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce ya sunanka?
فقال
Sai ya ce ya ishi, zai rayu.
Sai manzo Allah ya ce to a kai je ta mana. Sai ya ishu, a ya ishu zai mai rayuwa ko wanda zai rayu. Manzo Allah ya ce ya je ka. Wannan ba canfi ba ne. Manzo Allah suka ce baya canfi, walakin yujibu tafa'ul alhasan. Manzo Allah yana amfani da tafa'uli. Abinda ake cewa tafa'uli, wato kamar haɗa baki ne. Za ka faɗi abu, wani ya faɗi abin. Kamar misali muna hira, abinda a Hausa suke cewa haɗa baki, ba haɗa baki ba, arashi arashi. Ya ce me kake gani ne, in bashi ko ka in bashi? Wani can suna hira sai ya ce kar ka bashi, domin baka san Allah ne ya jefa wannan maganar a bakin wancan kuma ya jawo ta kuka ji. Saboda haka wani saƙo ne aka bashi. Ko ya kake ganin wani? Sai ya ce ai mutumin kirki ne. Sai to shikenan, waccan magana ta fassara wannan. To shine wujubu tafa'ul. Manzala sallallahu alaihi wasallam baya canfi, amma wato yana tsautuwa akan wasu abubuwa da al'ada take gudana a kansu. Ba dan komai kuma mu ma ya koya mana. Da yawa sunayen sahabbai ya caccanja su. Abdurrahman ibn Auf ba sunansa kenan ba, manzala ne ya sa masa suna Abdurrahman. Sai na Abubakar ba sunansa kenan ba, manzala ne ya sa masa wannan suna. Su Abu Huraira duk manzala sallallahu alaihi wasallam ya caccanja musu. Sa'id ibn Musayyib yake cewa, ya ce manzala ya canja wa kakanmu suna, baban kakanmu ya ce shi baya son ya canja sunan da babansa ya saka mashi. Manzala ya ce na ban ma. Ya sunan shi? Yace bakin ciki. Huzunu sunan kakansa Ibn Musayyib, Huzunu. Manzala ya ce a'a, ya canja masa suna daga Huzunu zuwa farin ciki. Sai ya ce a'a ya Rasulullahi, ba zan ji daɗi ba in canja sunan da babana ya saka min. Sai ya ce aban, ya ce ka ga bakin ciki nan ga yana bin mu a zuri'arsa kullum cikin bakin ciki. Ya ce ina ma kakanmu ya karɓi canjin, manzala ya canja, shi ma an kirawo ya karɓi canjin, da yanzu farin ciki ya biyo mu. To duk wannan ba canfi ba ne, amma tafa'uli. Manzala yana yin tafa'uli. Idan aka samu arashi da wata magana, manzala hatta a dabbobi, dabba iri kaza, dabba iri kaza, sai ya tsauto ta. Rana ma yanayi iri kaza, manzala yana karɓar rana. Bai taɓa yin tafiya ba sai ranar Alhamis. Duk yanda zai yi tafiya, kuma ba zai tafi da sassafe ba. Manzala har wani sa'in sai ya yi sallar azhar, baya yin sammako da sassafe a fita. Manzala baya haka. Wani sa'in sai an yi sallar azhar da la'asar, wani sa'in ma sai an yi sallar isha ba a fita, amma ba a fita da safe. Kuma baya dawowa da daddare, sai dai kuma ya dawo da safe. Kuma in ya dawo da safe kamar 11, to ba zai shiga gida ba, sai ya zauna a masallaci har sai ya yi sallar azahar sannan ya shiga. To duk wannan abubuwa ne tafa'uli ne, ba za a ce ya canfa ranar ba ko ya a yakan zaɓi wata rana ya dinga yin wata ibada a ciki, saboda me? Tafa'uli ne da wannan rana, amma ba canfa rana aka yi ba. Bambancin da masu canfi kenan, su canfawa suke, shi kuma zala tafa'uli yake yi da ranar, shi kenan sai ya bi ta. Kamar yadda a Badar yasa aka ƙirga su, aka ce, ya ce mu ne sai 313, ya ce shi kenan ku wannan adadin ba a rinjaye shi, shi kenan. To kaga ai ba can ba adadin ne ba, tafa'uli ne da adadin kawai.
وحدثني مالك
Ya ba da labari daga Imam Maliku, shi kuma daga Yahya ɗan Sa'idu, cewa Umar ɗan Khaddabi ya ce wani mutum, mala ya sunanka?
عن يحيى بن سعيد أن عمر بن الخطاب قال لرجل اسمك؟ فقال
Ƙala Jamratu, ya ce garoshin wuta. Eh, garoshin wuta. Ka san su kamar mu ne al'adarmu na Hausawa, sunayen da sai idan babar shi sanda ta haife shi gindin wuta take, sai a samu wannan sunan kawai. Saboda a Hausa za a ce citunmu, saboda lokacin ana cikin cin tumu aka haife shi, ko damuna ko rani, yanayin da ake aka haife ka kawai sai a bi ka da wannan suna. Kamar yadda kuma da aka ɗan fara shigowa karatu makaranta, su kuma sai a ce a buɗe Alƙur'ani kawai, sai a rintsa ido sai a buɗe Alƙur'ani. To kalmar farko ita ce suna, ko menene, ko jahannama ce a farko, to ko kafiru ce haka za a kira su kawai, tilawa ta kawo haka. To amma bisa iso su kuba da lima, duk sunan da yake nuna saban Allah ko yake nuna batsa ko yake nuna girman kai. To wannan sunan makaruhi ne mutum ya ambaci kansa da shi, amma sunan Allah ne ma to ya haramta.
فقال ابن من؟
Sai ce waye babanka? Ya sunan babanka?
فقال ابن شهاب.
Yace sunan su wato harshen wuta.
قال ممن؟
Sai ce to daga wace kabila kuma?
قال من الهرقة.
Yace daga horar gobara. Daga gobara, ka san wato ka ga wannan ya ka san da ya shiga gidanka sai gobara.
قال أين مسكنك؟
Ya ce to a wani gari kuke, na wace unguwa ce sunan unguwarku?
قال بهرة النار.
Ya ce unguwar wuta.
قال بأيها؟
Ya ce a wani ɓangare a unguwar?
قال بذات لظى.
Ya ce daidai laza.
قال عمر.
Sai na bar da ya ji wannan sai ce da shi idrik halaka, ya ce maza bar garin nan, maza kuma can unguwar ku inda kuke.
فقد اهتروا.
Wa qad taraku, ya ce sun ƙone, za ka yi ka da su duk an kama gobara a gida.
قال فكان كما قال
Ya ce Umar bin Khattab yana koma aka ce sunan shi kaza, to sunan nan in baka yi wasa ba sai ya yi tasiri akan abin da za a yi a wajen. Da yawa an auna wannan da yawa, in dai aka ga suna, saboda masana akwai abubuwan da suke bi dangane da sunan da kuma shi kanshi kalmar da za a dinga kiranka da ita tana liƙe ma har a haɗa jinsinka da ita, yanda idan ka juya da an faɗi wannan harufan sai ka juyo, ma'ana sunanka kenan. To kaga an haɗa ku aure da ita kenan. To duk ma'anoninta sai ka dinga yin su. Za ka samu mutum mai ɓacin rai, mai tashin hankali, mai bushewar zuciya, to duk sai ka samu asali daga sunan da ake kiransa da shi kenan. Shi yasa bayan Allah in sun ji an kira mutum da suna, idan sunan suna ganin cewa zai ja zuwa ga wani abu sai a canja. Ko alkunya ce sai a yi ma shikenan a dinga kiranka da wani alkunya daban, amma ba wannan. Me yasa ake son sunayen bayan Allah? Saboda me? Saboda kai su samu tasiri, ka samu tasirin wannan sunan. To amma yanzu zamani ya zo, idan sunan babanka ne ko sunan baban matarka ne ko sunan malaminka ne ko sunan mai gidanka ne, to kana masa kara. Wannan alkunya wato akwai ta a musulunci. To amma sai ka zaɓi sunan alkunya da za ka yi wanda yake mai haske shi ma ba mai duhu ba. Amma a zaɓa wa mace suna daga sunan matan mazala ko 'ya'yan mazala ko sahabban mazala, kuma sai a yi mata alkunya da sunan wata karuwa. Kaga ai an yi ba a yi ba. Eh, an yi ba a yi ba. Da wanda a maida mata sunanta na asali, ko kuma a canja in sunan malami ne, in sunan baba ne ya yi nauyi, shikenan a canja a faɗo wani sunan. Akwai sunayen wayan so ake a ɗan ji karyewa haka, a ji ɗan tamayuli, wani ɗan lawo haka cikin sunan, amma ƙaƙar a tsaye irin yadda da magabata suke faɗa, yanzu ba a son wannan. To akwai sunaye a da ɗin ma, ai akwai sunaye waɗanda suke masu taushin faɗa, masu sauƙin faɗa, kuma in yanzu ma za a yi mutum alkunya da shi sai a yi masa alkunya da shi. Yanzu ka sa in ƴarka an sa mata Khadijatul Kubra ko aka sa mata Aisha ko sauran sunan matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ana son sai an canja an ba ta wani nickname. To kaga Aisha tana da nickname da yawa, tana da nickname da yawa wanda duk za a iya amfani da su, irin su Humaira duk sunayen Aisha ne, irin su Mulubiya duk sunayen Aisha ne, ko kuma ka sa Latifa, ga sunan sunaye ne wanda shi ma ai Latifa kamar dai na zamani zamani ne ko. To amma ai ka to amma haka kawai ka ji wani sunan. Wata rana Maulan Khalifa Ismaila ana ɗaura aure, aka zo daidai wata suna sai aka ce Zillaziya, sai ce kai muna da yin shuru, amma dai wannan da ya ce to ko a kamus babu wannan kalma. Ya ce ko a kamus babu wannan kalma. Da Allah ku dinga sawa ƴaƴayenku sunaye masu albarka, domin bi isa ismul fusuqu ba da Allah ya hana wala tanabazu bil alqab, kar ku jefi junanku da munanan laƙubba.
Kamar a ce mutum ya fasi ko ya kafin, akwai wanda ba Yahudi ma kawai ake ce masa, kuma ya yarda wai ya karɓa, wai kamar wata jarinta ce da wani gwaninta, sunan kuma sai ya bi shi, sai ya yi yahudancin. Kaga ai an yi ba ai ba. Allah ya kyauta ma. Ina ganin sai mu kwana nan saboda yanayin
Akwai tambaya.
Da akwai tambaya, to ai a gaggauce. Na'am.
Wani yi tambaya.
Na'am.
Yana da mata.
Na'am.
To sai ka yaya wani za su yi zama?
Saki bai saku ba. Ya wani zai albakin kai ce ma albasa ya saka ma mata kuma ta saku, shari'a kuma ta goyi bayan shi? Ai ba a yi, wato ko rantsuwa ba zai yi ba. In dai ya masa shi kenan. Malam, ka saki matarka, kai wannan mutum ba ni ne ba, to ka saki matarka, ni ban sake, to sai tashi ta. Ke kina da shaida cewa shi ne ya rubuta? A ni dai dan an turo mu. To ana iya rubuta a turo miki, ya ce ba shi ba ne, shi kenan magana ta ƙare. Kullu da'awa la tasbutu illa bi shahadatayn fala yaminu bi mujarradiha. Wannan ita ce ƙa'ida da manzo ina ake wannan ba. Duk abin da asalinsa da shaida ake yi, to in an tashi rushe shi ma da shaida za a rushe shi. Kaga ai aure da shaida aka yi shi ko? To in an tashi rushe shi ma da shaida za a rushe shi. Amma da zarar aka ce wannan mata ta ce, aka ce to ta ce ka sake ta, ce ƙarya take, to ke kawo shaida ya sake ki, ba shaida, ce malam ku tafi gida. Ba za ma a ce rantse ba. Amma inda bashi ne, kaga bashi ba sharaɗi ba ne sai a gaban wani za a baka. Saboda haka Allah in wani ya ce baya bi na, kai ina shaida, ya ce daga ni sai shi na bashi, sai a ce to malam rantse. Amma aure mutum ya kai mamu da mace kawai ya riƙe ta, aka ce ya ce mata ta ce, ta ce ƙarya yake, ni ba mijina ba ne. Aka ce malam ina shaidar ka cewa matar ka ce? Ba shaida. Sai a ce ke saboda haka ta kawo shaidar kawai cewa shi ya yi test ɗin. In ba shaida kuma ya zo ya musu, shi kenan. Yo ko a ɗaki ya ce ya sake ta, ta fito ta ce ya sake ni, aka ce wai haka, ce ƙarya take. Alƙali ta zai maza gida. Na?
Hadari ne yake magana.
Wani ne yake tambaya.
Na.
Yake cewa yana so a masa ƙarin bayani akan asalin aƙidoji na Ash'ariyawa da Ƙadariyawa da
Wannan sai gobe, sai gobe ka aje mana, sai gobe. Sai ina masu wannan.
Na faɗa.
To karanta sunayensu, ba shi auren zai ba ƙa'ida inda suka bi ƙa'idoji zaka na ce ka faɗa ba, waɗanda suka amsa jarabawa yau mutum duka ba sun ne ce, to faɗe su.
Ahmad Aliyu. Akwai Ahmad Salu, akwai Aminu Aminu, akwai Almaliki, akwai Ibrahim Adam, akwai Usman Mustapha.
Akwai su a nan sun ji sunan? Akwai wanda aka yi sunan shi a nan? Ya ƙara faɗa, faɗo daga farko tukun.
Akwai Ahmad Aliyu Salihu.
Waye Ahmad Ali Salu? Malam au ashe. To.
Akwai Aminu Aminu.
Halifa kenan. To mutum.
Akwai Almaliki.
To ashe duk suna nan ma.
Akwai Ibrahim Adam.
O kai ne alman? To.
Akwai Usman.
Kai ka maliki ne. Akwai ya ashe duk suna nan ma ne nake cewa duk wani a amma dai akwai wani na gani ba nan garin ba ne. To shikenan, yanzu wannan abu a raba musu nasu ne da.
Akwai Ahmad Aliyu.
Miƙo miƙo saboda hadari. To Malam Ahmad, Allah ya sanya alheri. Allah ya sanya alheri.